بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, ina mana barka da wannan lokaci. Ina fata Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadunmu, sannan ina fata a kullum ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda ba za su aikata wani aiki ba face sai sun san hukuncin Allah a cikinsa. Kamar yadda bayani ya riga ya gabata a jiya, mun fara karatu akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, duba zuwa ga cewa yanzu muna cikin watan Sha'aban, wanda Rajab ta riga ta wuce, muna cikin Sha'aban, mun doshi hanyar zuwa Ramadan, wadda da Sha'aban da Ramadan da Rajab watan da ta wuce duk watanni ne da waɗannan watannin duka watanni ne da ake gudanar da azumi, sawa'un azumin nafila ne kamar wanda yake cikin Rajab da Sha'aban, ko kuma azumin farilla wadda shine yake gabanmu wadda yake cikin Ramadan. Insha Allah ta'ala a yau za mu yi magana ne akan abubuwan da suke karya azumi, wadda waɗannan abubuwa ɗin abubuwa akwai wasu abubuwa daga ciki sanannu ne, kowa ya sani. Ya sani cewa waɗannan abubuwan duk lokacin da mutum ya aikata ɗaya daga cikinsu azuminsa ya kare. To amma akwai wasu abubuwa kuma waɗanda su waɗannan abubuwan abubuwa ne ɓoyayyu, ba a san su ba. Bi ma'ana ana ganin su kaman ba wani abu ba ne, ta yadda mutum zai iya aikata su azuminsa ya karye, amma shi ba ma tare da ya san cewa azuminsa ya karye ba. Bi ma'ana ya yi amfani da abun da yake karya azumi, amma shi bai ma san cewa abu kaza yana karya azumi ba. To kaga wannan babban kuskure ne da ya kamata a ce mutum ya lura da shi da kyau sosai, ta yadda zai zamana cewa ibadun da yake yi ibadu ne karɓaɓɓu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kamar na farko, cin abinci yana cikin shine abu na farko, da kuma shan ruwa. Cin abinci ko kuma shan abun sha, ko ma wani iri ne, in dai sunansa abinci ko kuma abun sha, to sunan wannan abun yana karya azumi. Wannan sananne ne a wurinmu. Sannan baya ga wannan, yin jima'i shi ma yana karya azumi, wannan shi ma sananne ne a wurinmu. Sannan baya ga haka, waɗannan duk a fili suke. Sannan baya ga haka, mutum ya zamana cewa ya fidda maniyi a jikinsa ta koma wace hanya ce, in dai ya riga ya fitar da gangan, to wannan shi ma wannan azuminsa ya karye. A koma wani irin yanayi ne, a koma wani irin lokaci ne, in dai lokacin azumi ne ya zama ya aikata wannan abu, to azuminsa ya riga ya karye. Wannan kenan. Sannan abun da yake da matuƙar haɗari, wadda shi ne ya kamata mu lura da shi, yana daga cikin waɗanda ya kamata mu lura da su wadda a ɓoye suke, shine yana cikin abubuwan da suke karya azumi yi wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya. Duk lokacin da mai azumi ya yi wa Allah ƙarya, to wannan fa azuminsa ya karye. Don haka, kaga kenan da wanda ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya, da wanda ya ɗauki abinci ya zauna ya ci ya ƙoshi ya sha ruwa, duk hukuncinsu ɗaya, dukkansu azuminsu ya karye. Wannan ya kamata mu lura da shi, ta yadda zaka ga cewa a tattaunawa ne ko kuma wurin musu ko kuma wurin wani abu, zaka ga cewa yana da sauƙi ka ji mutum ya ce ai Allah ma ya ce kaza. Alhali kuma shi kansa mai maganan ya san cewa Allah bai ce ba. To kaga wannan shi ake kira da yi wa Allah ƙarya. Na biyu kuma shine yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ƙarya. Duk wanda yana azumi ya kuskura ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ƙarya, to azuminsa ya karye. Da shi da wanda ya nemi wuri ya zauna ya nemi abinci ya ci ya ƙoshi ya sha ruwa, duk ɗaya suke, dukkansu azuminsu ya karye. To kaga wannan shi ma wani abu ne da ya kamata mutum ya tsaya ya mai da hankali a kansa. Yi wa Allah ƙarya da yana karya azumi, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ƙarya yana karya azumi. Sannan a wurin mafi yawan fuqaha suna ɗora shi bisa ihtiyati, shine yi wa ma'asumi ƙarya. Ka ce misali ɗaya daga cikin imamai ya ce, ka kira sunan ɗaya daga cikin imaman Ahlul Baiti ka ce ya ce, alhali kuma ka san cewa bai ce ba. To shi ma wannan da kai da wanda ya nemi abinci ya zauna ya ci ya ƙoshi duk hukuncin ku ɗaya. Menene hukuncin ku? Azumin ku ya karye. To kaga waɗannan abubuwa guda uku dole mu kiyaye su. Saboda mene? Saboda zaka zo kana azumi, kai baka nemi ruwa ka sha ba, kai baka ci baka ɗauki abinci ka ci ba, amma matsalan da za a samu shine azumin ka ya karye. Saboda mene? Ka yi wa Allah ƙarya, ko ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ƙarya, ko kuma ka yi wa ɗaya daga cikin ma'asumai ƙarya. To duka waɗannan Abubuwa ne da suke karya azumi wadda ya kamata mu lura da su sosan gaske, saboda kar ya zama na cewa ibadunmu suna cikin haɗari. Ina fatan ya zama mun fahimta. Saboda wannan yana da sauƙin faruwa, musamman a yawan amusu da ake yi ko a zaman majalisa ko a tattaunawa, zaka ga mutum ya ce ai manzon Allah ya ce kaza, alhali ya san bai ce ba. To wannan ya karya azuminsa. Daidai yake da wanda ya ci abinci, ko ka ji mutum ya ce imami wane ya ce kaza, alhali ya san cewa imami bai ce ba, don haka shi ma ya karya azuminsa. Shi yasa saboda wannan ne ma malamai suke kwaɗaitarwa akan nisantan karatun Alƙur'ani, mutum ya zama yana karanta inda ya san cewa bai iya ba, ba daidai yake karantawa ba. Bi ma'ana, a cikin azumi, in kana azumi, musamman azumin watan Ramadan, to ka yi ƙoƙari ka karanta inda ka iya. Saboda mene? Saboda za ka zo wurin karantawan, kamar yadda muka sani Larabci yare ne wanda yake da ƙa'idoji, kana iya canza wasali, kawai wasali za ka canza ya zama dukkan ma'anan ya canza. To kaga wannan abu ne da ya kamata mutum ya tsaya ya lura da shi sosai da gaske. Saboda mene? Za ka zo kai a matsayinka na mai azumi, kana azumi, kana ganin cewa eh lalle azumi kake yi, amma kuma ka je ka tafka wani abu wadda azuminka ya riga ya karye. To kaga wannan abu ne mai haɗari wadda yana da kyau mu tsaya mu lura, mu gane cewa muna da buƙatan mu san waɗannan abubuwan, saboda zai taimaka mana sosan gaske wurin fahimtar halin da muke ciki a rayuwarmu. Wannan shine abu na gaba. Sannan kuma sai kuma abu na gaba shine mutum ya zama na cewa, musamman wannan mata sun fi karo da irin waɗannan matsaltsalun, shine ka ga cewa wurin shara, ko kuma mutum har namiji ma yana iya faruwa, wuri da aka tada ƙura sai mutum ya zama ya je ya shiga a wannan wuri ɗin, kuma yana buɗe baki, ko kuma ya zama na cewa ƙura yana shiga bakinsa ta yadda zai zama na cewa ƙura mai kauri ya shiga har ya kai zuwa ga maƙogwaronsa. To wannan shi ma abu ne da yake karya azumi wadda ya kamata mu tsaya mu lura da kyau mu gane. In mace za ta yi shara a cikin azumi, ko kuma ta zama na cewa tana azumi, to ta yi iya ƙoƙarinta ta nemi face mask ko ta sa wani tsumma ko ƙyalle, ya zama na cewa almuhim ta rufe bakinta ta yadda ƙura mai kauri ba zai kai zuwa ga maƙogwaronta ba. Wannan yana taimakawa sosai. Sannan kai ma namiji, in za ka shiga wurin da yake da ƙura, ka tabbatar cewa ka rufe bakinka har ma da hancinka inda hali, tun da face mask yana rufe hada baki da hanci, ta yadda zai zama na cewa ƙura mai kauri ba zai kai zuwa ga inda zai karya ma azumi ba. Wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci mu gane shi sosan gaske. Sannan baya ga wannan, yana daga cikin abubuwan da suke karya azumi shine musamman waɗanda suke rayuwa a wuraren da ke da ruwa, ko kuma ma suke a gidajensu akwai wurin da mutum zai iya shiga ruwa ya zama na cewa gaba ɗayansa yana cikin ruwa. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da suke karya azumi shine nitsar da kai a cikin ruwa. Wannan muna fama da shi sosan gaske, musamman in an yi rana, azumi ya ba da wahala. To a wannan lokacin zaka ga cewa mutum zai ɗebo ruwa, ko da gidan bai da kogin da zai je ya shiga, zaka ga ya ɗebo ruwa a kwano ko a bokiti sai ya zo ya tsoma kansa a ciki. To nitsar da kai gaba ɗaya a cikin ruwa yana karya azumi. To kaga wannan abu ne mai haɗarin gaske wadda zai zama na cewa kai kayi gudun shan wahala saboda ana zafi ko azumi ya baka wuya, kawai sai ka zo ka tsoma kanka gaba ɗaya a cikin ruwa. Alhali kayi gudun wahala ne ka tadda wahala, saboda mene? Azumin ka ya karye. Kaga sai bayan sallah kana da biyan wannan azumi ɗin. To wannan abu ne da ya kamata mu tsaya mu lura da kyau mu gane cewa in dai kana azumi to ba a nitsar da kayi cikin ruwa. Dole ne in za ka zuba ruwa a kanka baka da matsala a shari'a. Ka ɗebi ruwa bokiti 10, 20 ka zuba a kanka, ba ruwan kowa da kai. Amma ka nitsar da kanka gaba ɗaya a cikin ruwa, to wannan zai karya ma azumi ba tare da ka sani ba. To kaga wannan abu ne da ya kamata mutum ya tsaya ya lura da kyau. Sannan baya ga haka, yana cikin abubuwan da suke karya azumi ƙwaƙulo amai da gangan. La'alla ƙura ne mutum ya shiga, ko kuma ya ji cewa zuciyansa na tashi, tunda akwai masu fama da tashin zuciya, to kuma yana azumi bare ya ci goro ko ya sha lemon tsami ko wani abun da zai dan kwantar mai da hankali. To kawai sai ya ce to bari ya ƙwaƙulo aman kawai sai ya yi aman ya huta. To kaga wannan shi ma yana da haɗari sosan gaske, ya kamata mu mai da hankali a kansa, wanda shi ma zai karya ma azumi, ƙwaƙulo amai da ganga. Sannan baya ga wannan, akwai abun da likitoci suke yi ko kuma masu kula da lafiya suke yi, wadda Larabawa suke ce masa alhukna, wadda kaman likitoci sun san shi, sannan wadda aka yi masa ma zai iya saninsa, shine akan zuba ruwa in ya zama na cewa cikin mutum yana da buƙatan wanki, zai zama na cewa akwai yadda likitoci suke yi, za a sa wa mutum tiyo kuma ATO za a ce, ta inda yake bayan gari, sai ya zama na cewa an zuba ruwa, sai ya zama an wanke masa cikinsa. To wannan shi kansa yana karya azumi. Da haka in dai a cikin azumi ne, ya zama na cewa yanayi ya sa dole za a wanke ma ciki ta wannan hanyar, to dole ka tsaya ka yi haƙuri ka daure sai an sha ruwa. Saboda in kana azumi aka yi ma wannan aikin da ake cewa hukna, to azuminka ya karye, kaga kenan zai zama na cewa ka sha kishi ko ka sha yunwa a iska ba tare da ya zama na cewa ka sani ba. Don haka wannan abun lura ne. Duk da cewa malamai suna maganan cewa ba wai sanya wani abu a ciki ne a cikin jikin mutum ne yake karya azumi ba, a'a, inda zai zama misali magani ne za a sa wa mutum ta cikin cikinsa, amma ta inda yake bayan gari, inda ya zama abun busasshe ne, ba ruwa ba ne, ba yi da matsala, za a iya sa masa, azuminsa kuma yana nan ba tare da ya samu matsala ba. Amma in ya zama na cewa abun da za a yi amfani da shi ruwa ne, to kaga wannan yana da haɗarin gaske, saboda yana cikin abubuwan da suke karya azumi. Don haka yana da buƙata, yana da kyau mu lura da kyau mu gane wannan. Sannan sai wata mas'ala wadda ita ma tana da muhimmanci, muna yawan karo da ita, shine mace ne ko namiji, kowa da nasa. Zaka ga cewa namiji yana so ya yi azumi, ya yi niyan azumi, ya yi komai, ya tanadi abin suhur, bai da matsalan abinci da abin sha. Amma mushkilan da za a samu shine sai kaga cewa la'alla in yana da iyali, ya zama na cewa ya kusanci iyalinsa, ko kuma ya zama na cewa ya yi mafarki a dare, sai ya zama na cewa ya yi mafarki. To kuma ya san cewa shi a ƙashin kan kansa, a ɗabi'ansa, in ya yi bacci ba mutum ne da in yana so ya tashi lokaci kaza kawai in ya kwanta zai tashi ba. Ya san cewa in ya koma bacci, to la'alla in dai ba a tashe shi ba, sai dai washe gari da safe ko irin rana ta fito ɗin nan. To irin waɗannan mutanen, a dunkule a taƙaice, duk wanda ya kuskura ya wayi gari cikin azumi da janaba a jikinsa, to wannan azuminsa ta karye. Kar ma ya wahalar da kansa, azuminsa ta karye. Ba kuma an ce nemi abinci ya ci ba ne, a'a, azuminsa ta karye, azuminsa dai karye, wannan azumin ɓacacciya ce. Don haka dole ne in mutum zai yi azumi ya tabbatar cewa bai wayi gari da janaba da gangan ba. Wannan zai taimaka masa ƙwarai da gaske, zai zama azuminsa ingantacce ne, bai da matsala ta wurin azumi ta wannan ɓangare ɗin. Sannan wannan ta ɓangaren namiji kenan. Haka nan mace, ita kanta mace zai iya yiwa tana cikin janaba, kamar yadda muka sani akwai hanyoyin da zai iya zama mace janaba ya same ta. To ita kanta mace in ya zama na cewa ta wayi gari da janaba a cikin azumi da gangan, to azuminta ya lalace. Azumin wannan ranan kan babu lissafinsa a cikin azumin da ta yi. Wannan kenan. Sannan akwai matsalan kuma da ya keɓanci mace ce, shi namiji bai da dakali a wannan ɓangare ɗin, shine matsalan jini. Mun sani cewa mace tana iya samun jinin haila, tana kuma iya yin jinin nifasi, ga kuma jinin istihaba. Yanzu za mu yi magana akan waɗannan guda biyu ta fiskacin azumi, jinin haila ko kuma jinin nifasi. Kamar yadda muka sani, in mace ta yi jinin haila, lokacin da ya yanke mata dole wajibi ne za ta yi wanka. Wannan mun riga mun san shi. To abun lura a nan shine in ta kuskura, misali muka kaddara gobe za a kama azumi, ko kuma muka kaddara an shiga azumi, a cikin azumi ne sai jini ya yanko mata. Ta kammala jini, sai zama da daddare jini ya ɗauke mata. Ko da asuba misali, kafin lokacin suhur, ƙarfe 3 na dare misali a Najeriya, sai zama na cewa jini ya ɗauke mata. To sai ya zama na cewa ta ƙi ta yi wanka, ba ta yi wanka ba a wannan lokacin har ya zamana ba ta yi wanka ba har ya zama na cewa ta wayi gari alfijir ya keto. To ita ma wannan azuminta ya lalace na wannan ranar. Kenan duk macen da ta kuskura ta wayi gari da haiza, ba ta yi wankan haiza ba kenan da gangan, to ita ma azuminta ya tashi aiki, ba ta da azumin wannan rana ɗin. Sannan baya ga haka, zai iya yiwa mace ta haihu, kamar yadda muka sani jinin haila a mazhaban Ja'fariyya, a mazhaban Imamiyya, iya nisansa shine kwana 10, baya wuce kwana 10. Hakanan jinin nifasi shi ma baya wuce kwana 10. To da za mu kaddara cewa mace jininta ya kai kwana 10 misali, shi tunda shine ƙarshe, ko kuma ya kai iya lokacin da zai kai na jininta, kwanakinta ta riga ta sani. Wannan matsalan nasu ne, su suka fi mu sani akan wannan ɓangaren. To sai ya zamana cewa ta cika kwana 10 ko kuma jininta ya ɗauke mata. To amma ya ɗauke mata ne misali da daddare, sannan kuma sai ya zamana cewa bata yi wanka ba. To kaga kenan ta wayi gari da haila da gangan, to ita ma wannan ranan bata da azumi. Kaga aiki ya ganta kenan.
To kaga abu ne da ya kamata mu lura da shi sosai. Sannan kuma haka nan mai nifasi, mai jinin haihuwa kenan, mata ta haihu sai zama na cewa misali jinin bai yanke ba har tsawon kwana 10. To daga kwana 10 yayi fa, to maganan jinin haihuwa babu shi, ya yanke, ya ƙare. Don haka yanzu me ya hau kanta? Abun da ya hau kanta shine dole ne ta yi wanka, ta ɗora azumi daga inda ta tsaya. To in ya zama na cewa misali sai ya zama na cewa bata yi wankan ba, bata yi wanka ba har ya zama na cewa alfijir ya keto, to ita ma wannan matan ta wayi gari da jinin da nifasi da gangan, to ita ma azumin wannan ranan babu shi, azuminta ya lalace. To kaga waɗannan abubuwa biyu ya kamata mata su lura da shi. Kar mace ta kuskura ta wayi gari da jinin haila, ai da haila da gangan, bata yi wankan haila ba kenan, tunda mai haila dama ba ta azumi in tana cikin jini. Amma in ya zama na cewa ya ɗauke fa, kaga dole ta yi wanka ta ɗora ibada daga inda ta tsaya. To in ya zama na bata yi wankan ba har ya zama alfijir ya keto, to wannan azumin fa ta yi asaransa, ya karye, ya lalace. Sannan in mai jinin haihuwa ita ma kwanakinta suka ƙare na jinin haihuwa kwana 10 ko kuma jinin ya ɗauke, ta yi wanka ba ta yi wanka ba har ya zama alfijir ya keto da gangan, to ita ma wannan azumin ta rasa shi, wannan ɓangaren ya lalace. Sannan mata da maza dukansu ta ɓangaren janaba, dole ne mace da namiji kowa dukanmu mu lura kar ya zama na cewa ka kuskura ka wayi gari da janaba da gangan, saboda duk lokacin da ka wayi gari da janaba da gangan, to kai ma azuminka ya riga ya lalace. To waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu tsaya mu lura da su sosan gaske, wadda su ne za su taimaka mana wurin gudanar da ibadunmu, ya zama na cewa kana ibada yanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara maka ba tare da wani matsala ba. Kaga in aka samu haka, to fa lillahi alhamdu, dama abin da ake da buƙata kenan. Sai ya zama na cewa mun ci gaba da addu'a da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, ya kuma sanya mu a cikin bayinsa waɗanda ba za su aikata wani aiki ba sai sun san hukuncin Allah a cikinsa. Yana da matuƙar muhimmanci mu yi amfani da daman da muke da shi. Mu yi amfani da daman da muke da shi. Kar ka kuskura ka yi wani aiki face sai ka san hukuncin Allah akan wannan aiki din. Sannan kuma muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙoƙari da ƙaimi da ƙwazo wurin neman ilimi. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Sannan kuma za mu ci gaba da bayani akan waɗannan hukunce-hukunce na azumi, ganin cewa muna cikin watan azumin nafila ne, sannan kuma ga watan azumin farilla yana nan a gabanmu insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya da kuma ci gaba da bayani akan su waɗannan hukunce-hukunce. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu ya kuma datar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.